Sake saduwa a wannan tasha tamu, wato M2 Paramount Academy. Kamar kullum, suna na Adam Muhammad. A yau za mu tattauna akan bayanin data mining industry. Me ake nufi da wannan data mining industry, kuma me suke yi? Shine abin da za mu tattauna. Ko ka san cewa bayananka da bayanaina da bayananki su ne ake tattarawa ake sai da su, su suka samar da wannan industry da ta kai kimanin dala 200 billion US dollars kuɗin da suke circulating? Wani irin bayanai ne? Ta ina ake samun su? Kuma sannan su ake siyarwa? Wannan shine abin da wannan academy za ta yi muku bayani a yau, domin kusan cewa ga abin da ake yi da bayananku a duniyar intanet, ko kun sani ko ba ku sani ba. Amma kafin sannan, da Allah wanda suke baki, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin duk wani bidiyo idan mun fito da shi ku same shi. Ku biyo mu ku ji yadda wannan bayani. Shi data ta ƙunshi bayanai a kanka ko a kanki ko a kaina. Ma'ana me? Tun daga kan suna, adireshi, lambar waya, email address, sunan garinku, ƙasarka da location ɗinka. Ko ka san duk wani application yanzu idan kai downloading ko kuma wani website idan ka shiga za ka yi wani amfani, za a tambaye ka ka sa bayananka. Wannan bayanan naka ina suke zuwa? Shine abin da ya kamata ka yi wa kanka tambaya kai. Banda wannan, social media nawa kake amfani da ita? Duk social media da za ka yi amfani da ita, za ka shigar daga bayananka, tun daga kan abin da muka lissafa a baya zuwa kan marital status, kai lokacin da ka yi aure, wace ce matarka, ‘ya'yanka nawa, wace makaranta ka gama, wace university kai, ina kake aiki. Duk wannan abubuwa ne da za a tambaye ka kuma kake ma'amala da su a social media. Shin su waye abokanka? Yaya spending habit ɗinka yake? Yaya health condition ɗinka yake? Waɗannan duk data ne, duk bayanai ne da ba za su gaza sama da 2,000 zuwa 3,000 a kanka, wanda za a tattara a yi amfani da su ba tare da ka sani ba. Shin ko ka san Google yanzu suna da application sun fi 100? Kowanne kuma za ka ɗauka ka yi amfani da shi, amma a kyauta? To wannan kyautar da suka ba ka yi amfani da shi, kai kuma ka ba su bayaninka. Za ku yarda da ni na ɗan baku ɗan ƙaramin takaitaccen misali game da Google Map. Idan kana amfani da Google Map, duk bayananka da inda ka je, da inda ka ƙasar da ka je, da garin da ka je, da wurin da ka je, duk yana tattare. Idan ka je kai kanka kan ka duba, za ka gani. Sama da shekara guda idan ka yi tafiya, idan ka shiga zai nuna maka. So ashe waɗannan bayanai ne da suke tattare da kai, ko ka sani ko baka sani ba. Wai me smartphones, me smart device da muke amfani da su? Idan kuka ji wannan smart ɗin, they are smart. Ko ka san yanzu a wayarka akwai chip ɗin da zai tattara bayananka ya kai wa wasu ba tare da ka sani ba? Ka san duk application da kake amfani da shi da device ɗin da kake amfani da shi, kana updating lokaci bayan lokaci. To wannan updating da kake, ka san me yake faruwa? Za ka shiga website ka yi browsing, za ka yi accepting cookies. Wannan cookies da ka yi accepting, ka san me suke, bayanan me suke tattarawa? Duk application da za ka yi downloading ka yi amfani da shi, an ce ka yi signing off, ka sa bayananka. Ka taɓa karanta terms and condition na wannan application ɗin kafin ka yi accepting? So duk wannan bayanan na ɗaukar bayananka, da yardarka aka ɗauka ba tare da ka sani ba, domin kai ka danna accept da kanka, ba wani ne ya danna ma ba. Shin idan sun ɗauki bayanan nan, me suke da shi? Wannan su ake cewa data brokers, masu tattara bayananka da bayanaina da bayananki, su tattara su, su profiling ɗinsu na individual, su je siyar da shi.
Domin me? Duk a wannan bayanan akwai ɗabi'ar yadda kashe kuɗinka take. Me ma account balance ɗinka? A'a, wanne website kake shiga domin kai shopping? A'a, me ka nuna liking, me kai disliking, me ka nuna interest a kai? Duk wannan abu ne da kake yin sa kuma ana recording ɗinka ba tare da ka sani ba. So wannan shine ake kira data mining. An yi mining ɗin data ɗinka, an tattara bayananka, an sai da shi ga wasu kamfanonuwa domin yin wani amfani nasu. Wannan shine kawai. Me suke da ita? So wannan duk bayanan naka da ake tattara ba wani abu ne ake buƙata da shi ba da ya wuce ya za a yi targeting ɗin yi ma talla. A yanzu yadda muke digital world, talla ta koma ana yin ta based on your interest. Ma'ana, abin da kake buƙata ka nuna kana da sha'awa a kansa za a yi ma talla. Za ku yarda da ni, a yanzu idan ka je ka yi browsing ka ga wani abu kana buƙata, da ka dawo wani platform ɗin za a biyo ka da shi ana ma talla. Wanda wannan shi ake kira algorithm. Machine learning shi ya yi aiki. Wane wane, ga abin da kake so, ka nuna interest a kai, to tunda kana so bara a biyo ka da shi a yi ma talla. Wannan shine babban abin da ya sa ake wannan kasuwanci da hada-hadar sai da bayananmu a kasuwar intanet ta duniya. Ya za ka yi protecting ɗin bayananka? Wannan abu ne da kusan zai wahala matuƙar za ka yi amfani da applications, za ka yi amfani da smart device, za ka yi amfani da social media, to zai wahala bayananka su kuɓuta ko bayanai na su kuɓuta. Sannan suna sayarwa da gwamnati da security agencies saboda kama masu laifi. So wannan shine kaɗan daga cikin bayanin abin da ya ƙunshi data mining industries. So saboda haka, ko mun sani ko ba mu sani ba, bayananmu suna nan a tattare, a ajiye, kuma ana sai da su ba tare da mun sani ba. Domin duk abin da za mu yi amfani da shi, ba ma danna, ba ma karanta terms and condition. Wani ya kai feji 100, wani feji 80, wani feji 60. To duk a nan aka ƙudunduno wannan abin aka yi amfani da shi, ya zama sun yi amfani da data ɗinka kuma ta legal way ba tare da ka sani ba. To, da fatan kun gamsu da wannan bayanan, kuma insha Allahu za mu ci gaba da binciko muku irin waɗannan abubuwa domin mu yi wa 'yan uwa bayani, mu san irin halin da muke ciki a duniyar intanet. Mun gode, ku kasance da wannan tasha ta M2 Paramount Academy.